Assalamu alaikum. Fara ta. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga ni kai tsaye da Professor da kuma Malam. So, sun zo su mana wa'azi, su faɗakantar da mu a nan Germany. So, akwai wasu ‘yan tambayoyi da nake so ne maka domin matasan mu su amfana baki ɗaya akan rayuwar Turai da kuma yadda al'adun Turai suke ɗaukewa matasan mu hankali wajen mai da hankali kan ibada da kuma abin da ya kawo su. Na gode. So, bara mu fara da Sheikh Malam ya fara.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Gaskiya mun sauka a ƙasar Germany, kuma kafin mu zo musamman ne ni dama akwai tambayoyi kusan guda shida da nake wa kaina. Tambaya ta farko shine yaya da sauran 'yan Afirka suke rayuwa a tsakanin Turawa? Dan na san dai su sun fiye cin baƙaƙen mutane kamar yadda wani sashi na Larabawa suke. Na biyu kuma shine ya za ka yi ka riƙe addini, ka riƙe al'adar ka nan, idan kasuwanci ka zo kai kasuwanci, idan karatu ka zo kai karatu, idan neman kuɗi ka zo ka nemi kuɗin, kuma ka tara kuɗin kuma ka yi kuɗi. Shin ana tara kuɗin, ana yin karatu, sannan ba a narkewa cikin al'adunsu, ba a narkewa cikin zamantakewarsu? Ni ma abin da nake kamar tambayar ku kenan. Na wannan tambayar kamar da gaya muku zuwa mu nan, ba wai mun zo ne kawai mu ba da ilimi, mun zo ne neman kuɗi. Wannan tambayar kai za a yi wa cewa ga ka da rawani, ga kayanka na gida, ga kuma mun ga sarakuna, har da sarakunan mu da hawan sallah da ake yi da hakimai da komai, al'adun mu duka an zo aka kawo waɗannan wurare. So ku za mu tambaya tunda kuke zaune da su. Shin akwai damar yin addini yadda ya kamata a cikin wannan ƙasashe na Turai?
Akwai damar yin addini domin akwai ‘yancin yin addini, freedom of religion. Amma sai dai wani matsalar da zan ce ana fuskanta shine wani in ya zo shi ne kamar al'ada, saboda akwai yawanci dai gaskiya zan ce a Germany Kiristoci sun yawa, amma wanda ba su da addini, atheist, sun fi yawa. To wasu kan saurin ɗauke hankalin mutane da yawa, wasu sai ga ma sun daina mai da hankali wajen yin ibada ko sallah. So akwai freedom of religion, amma kuma in ka zo ka tarar da al'adun Turan da kuma abubuwan da ke faruwa, to wannan abin ne ke sa mutane da yawa su ɗauke hankalin su daga addini da kuma al'adu.
To su kan mutanen German suna
Suna musulunta za a ce, amma dai kusan zan ce ni dai waɗanda na sani, yawancin su ma waɗanda dai na sani yawancin su ba su da irin ba su ɗauki addini da muhimmanci ba. Kai da kake addinin ma wani kallo suke maka, ya mostly atheist, amma akwai wanda suke musulunta.
A cikin Germany.
Amma experience ɗina ne.
To misali karatu, ai wasu karatu suke zuwa. In sun zo misali ana samun wani ya zo ya fara karatu kuma ya fasa ya daina ko kuma ya watsi da karatun ya shiga sharholiya. Kana da mutum ɗaya ɗaya da ka sani wanda ya zo daga Afirka ya yi karatu kuma ya zo ya watsi da karatu?
Gaskiya ni dai Hausawan mu da na sani ban san wanda ya haka ba gaskiya, amma dai Inyamurai haka da kuma wanda na sani da kudancin Najeriya, wasu su gaskiya ba ma karatu suke zuwa ba. Dama za su suke amfani kamar sun zo neman admission ne, suke amfani da admission ɗin, sai kuma su fara, su fage da makaranta ko sai su fara aiki.
To kamar laifuffuka, ana samun mutanen mu a cikin manyan laifuffuka kamar sata, fashi da makami, ƙwace, karya dokokin ƙasa da sauran abubuwa waɗanda za ka ga ana misali ana kyara mutane da laifuka. Ana samun irin mutanen mu suna faɗa cikin wannan misali.
Idan ka ce mutanen mu, kana nufin baƙaƙen mutane ko kuma Hausawan mu na
A Hausawan mu da su ke magana.
To gaskiya dai Hausawan mu gaskiya ba su cika yin wannan laifuka ba gaskiya dai a Turai. Experience na, again, based on my experience, an fi ganin waɗancan na 'yan kudancin Najeriya alal misali sun fi yin yawanci waɗannan laifuka. Amma kuma a idon Turawa ba sa bambance wane Bahaushe ne ko wane daga ƙabila ne daga wani ɓangare ya zo, in suka tashi sai dai su yi wa Tura ko da za ki cewa duka 'yan Najeriya kuɗin goro, wani lokacin ma yana shafar wasu ma.
To da yake baka da mata, kaga ba zan maka tambayar.
Joint account.
Wannan tambayar ba ka iya ba da amsa ba. To da haka wannan su Malam Ahmad suka abu Turawa da wannan Abu Islam da yake zaune a Belgium, to wannan suna iya amsa, amma aure
Da su za su yi musulunta. Ina da yawanci abokanai wanda matan suka su musulunta zama na
Kuma Jamusawa ne.
Da kuma suna koyon addini. Ita muna da wani dan'uwa daga Hamburg, shi matan shi wato wata da kuka an tana fassara ma zai ba su mamaki.
Kuma Bajamusiya ce.
Kwarai kuwa.
Kuma ta musulunta.
Kwarai. Misali kamar dan uwan Malam Buhari, ai matan shi kuma lokacin da ta musulunta, ko da ke yaren koyar ta, amma a kan mun san ta lokacin ke nan suna ko ne da ta duka mun san ta wannan lokaci, amma kawai sun zo musulunta lokacin da Buhari kamin ya sadu ta musulunta. Kuma ta fita cikin kamanninta gaba ɗaya.
Ta koma musulunci.
Musulunci wanda ya ce ina gan kamar mata ta ce musulmai ma ba ka samun su haka. Wato mun je daki da mun shaida ko talabishin ba ta da shi. Wai kawai wannan duka kayan duniya ne ta fita ciki, ba ta da kujeru haka kawai ka zauna ka buɗe ta. Ita ina ganin a kowane su musulunta wanda ya musulunta wallahi kuma yawancin yaran ma yanzu haka muna da su masallatai mu nan wanda suka musulunta, kuma da yaran bakaken da aka haife su nan.
suna da
Akwai wani yaron da mutum sunan Diyana, baban shi pasta ne, abokina ne sosai. Kawai muna nan yaron shi kuma masallaci, shi da Diyana suka zo, sai ya zo da labari cewa kamar wai yana so ya musulunta. Ka so ka musulunta ake kore ni kai me wani ya kore to ka musulunta wa a'a. Ko shi ya karanta tarihin na Maryam. Ya karanta, ya karanta, sai zo kiwo ya fahimci kamar lallai musulunci shine gaskiya. Kawai shi ya zo karɓi shahada. Allah ya karɓi, ina magana kamar wurin wata 3 da wani abu ce ne. Ya karɓi shahada, mu da shi ne kullum dare da rana sallar fajr da mu da shi. To lokacin ana ciki shi ya ce to yanzu sauran abawa ba shi labari sai to dakata. Sai ni baban kuma muna da kusanta da juna, na yi fira da shi ne, sai kuma shi batun yaron shi a ake gan yaron ga in ya musulunta, ina son batun shi, ina so ya musulunta, wai a su ne kawai da shi bai ba shi wani doka cewa kuma kada musulunta ba, in ga musulunci shi ne dai wallahi musulunta. Amma lokaci yaro ya karɓi musulunci amma baban bai sani ba. Sai na ce to umman ko zan fira da ita ne, to ta ce ba ta da domin ita ba ta son yaro ke musulunci. Kuma asalin ba ita matan, asalin baban ma, babanta musulmi ne. Kenan jikan kenan wannan yaro. To ana nan da haka, insha Allah yanzu ya ba su labari kuma sun yarda sun amince su da suna zaman lafiya.
To yanzu kai tambayoyinka kuma ga wanda ya amsa. Inda ka ce a nan wasu lokuta akan samu awannin rana su fi yawa. Don na gani a BBC wata ran sai azumin awa 18, azumin awa 17, 16. To wannan yakan ba da wahala. To shi ne ka tambayi Prof cewa wasu na muku fatawa a nan in akwai wahala mutum zai iya sauke azumin a zuciya. Na so na tambayar ta Prof.
Sai ka dawo ta nan.
Ni ban taɓa yin azumi.
Tambayar ta juya kan shi ne.
Wannan wahalar da za a iya da abu babu shi
A gurin ka, a gurin wani da wahala.
To, ya zo
Ya kamata ka faɗi suna, ka ce ka yi hira da Sheikh Wani kaza kaza, don ka insha Allah. Daina jin nauyi.
Ai zuwa zai cancan zai saka nasa post ɗin da yake so a nan. Ya kawo musu digiri. Ga kuma su yi sa.
So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Musu Isa.
So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga ni ga Professor Mansur Yelwa sun zo su mana faɗa da wa'azi a nan Germany da shi da abokin tafiyarsa Malam Amin Daurawa. So, akwai wasu tambayoyi da suke ciwo matasa ko in ce wasu da ke zaune a nan Germany tuwo a ƙwarya. Alal misali, akwai fatoyin da wasu malaman suke yi na cewa idan azumin watan Ramadan ya yi, saboda awannin da ake azumi a kamar alal misali Turai ya fi wanda ake Afirka yawa, sai su ba wa masu azumi shawara, mazauna nan shawara da su ciyar kawai su shayar. Sannan akwai malaman da suke ba da fatawa da cewa in dai har ka zo Turai ba garin ku ba ne, za ka iya sallar ƙasar har ƙarshen rayuwarka tunda ba garin ku ba ne ba kuma ka zo. Shin wani shi ne na zo na yau Professor tambayar ya ba wa mutane shawara kuma ya amsa tambayoyin domin kowa ya ji da kunnensa. Na gode.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko ina farawa da yaba maka kai Fulani da kai da abokinka Zama jakadu na ƙwarai na 'yan Arewa, 'yan Najeriya, 'yan Afirka, Hausawa da suke riko da addini, har ma ka zo gare mu, inda ka ga dama da za ka zama blogger ne akan harkar duniya kaɗai, amma kake shiga cikin harkar addini, kake bin malamai, kuma kake yin tambaya akan addini da yin sallah, wanda yake nuna alamar akwai kyakkyawan wakilci da kuke yi mana. Na ji amsar da ka ba wa malam ɗazu, kuma ni da yake na saba zuwa na sani, yana ɗaya daga cikin abu mai kyau da zai faranta rai gare ku iyaye daga gida, cewa ‘ya'yanku da suke zuwa nan, alhamdulillah, ba shashanci suke ba. ‘Ya'yanku da kuke turo su karatu, alhamdulillah, suna kyakkyawan wakilci. Galibinsu fatoyin da muke bayarwa akan ya halatta a zo karatu nan sun ci wannan fatawa. Saboda yaron da duk zai zo ya lalace haramun ne ya zo nan. Yaron da duk zai zo nan ya yi raunin addini da imani haramun ne ya zo nan. Amma da yawa daga cikin yaran ku, saboda tarbiyya da kuka ba su, sun yi karatu a Islamiyya, sun yi karatun boko tare da ganin addini, suna girmama malamai, to duk suka zo ba sa ajiye addini. Kuma sun gan ku kuna kula da sallah, su ma in suka zo nan sai su yi sallah. Haka don Allah ci gaba da ƙara gyara tarbiyyar ƴaƴanku kafin ku kawo su nan, saboda zama suna irin wannan wakilci, kar daga baya ya zama ana samun yara kuma suna zuwa suna lalacewa. Akwai yara da yawa da muke samun labari in sun zo ma, wasu ma sai su zama atheist, su ma fita addini. Na ɗan yi fama da irin waɗannan tun lokaci ina Malaysia, waɗansu yaran daga waɗansu ƙasashe. To amma gaskiya yanzu abubuwan alhamdulillah akwai ci gaba na rashin samun irin wannan, saboda yara sun ɗan samu wayewa na addini. So abin da dai zan ce maka dangane da wannan tambayar shine, sallah ɗaya daga cikin rukunan musulunci ne, haka kuma azumi ba a ɗauke wa mutum wai don saboda dalilin canjin yanayi ko canjin lokaci. Idan aka zo sallah, mutum zai sallah cikakkiya ne idan ya zo zama ne a nan. Allah ya halatta yin ƙasar ne ga wanda yake tafiya. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Wa idza darabtum fil ardi, in kuna halin tafiya. In ka zo nan kuma ka zauna ba halin tafiya kake ba. Kuma in mutum ya je makaranta a gari, ya je zama ne, to al-muqimu kuma yutimmu salat. Haka wanda yake zama a gari zai cika sallah. Ballantana kuma wanda ya zo zama ba zai riƙa yin ƙasar ba. In mutum yana tafiya, kamar kai yanzu da ka bar wani gari ka zo nan, za ka iya ƙasar, amma in dai ka koma garin da kake zama to za ka yi ƙasar. Haka kuma azumi, wajibi ne mutum ya yi azumi, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Amma in mutum ya ga ya kai yanayin da ba zai iya ba kwata-kwata, shikenan babu laifi. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ko kuma wanda ya zama ba zai iya ba amma daga baya zai iya ramawa, fa iddatun min ayyamin ukhra. Tsoho wanda ba zai iya ramawa daga baya ba, shi kuma sai ya ciyar. Sannan kuma duk da cewa akwai awowi da yawa wani lokaci, musamman lokacin da ake summer, ana yin azumi mai tsayi a nan, sai ka samu awa 16, awa 17, awa 18. Amma kuma daɗin abin shine nan yanayinsu gaskiya ba yanayi ba ne na jin yunwa, ba yanayi ba ne na yawan cin ciwo ba. Saboda za ka samu cewa duk da akwai wahala, amma za ka ga mutum yana iya. Inda a ce ba za su iya ba, ai malaman su na nan ma za su ba su fatawan cewa su karya. Amma galibi sai ka ga mu da Afirka za ka yi azumi na awa 11, 12, sai ga azumin nan sai ya fi maka sauƙi sosai ma. Na farko ba tsananin wahala, babu tsananin zafin rana, babu kuma yunwa da sauransu. Sannan kuma za ka samu awa 3, 4 ne kaɗai ma aka samu na daren. An yi sallan isha'i ƙarfe 10, 11 ko 12, sannan daga baya kuma ƙarfe 3 kuma za a yi sahur. Kaga awa 3 kaɗai aka samu, amma su suna iya azumi. So da yawa daga cikin mutane, musamman mu 'yan Afirka, ai an san mu da ƙarfi da ƙwanji. Don haka wannan duk ba zai hana yin azumi ba. Amma wanda ya ga ba zai iya ba da gaske ne, shi kenan sai ya ajiye, daga baya sai ya rama. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ƙara muku albarka, Allah Ubangiji ya sa ku yi abin da ya kawo ku. Waɗanda suka zo karatu su tsaya su yi karatunsu, waɗanda suka zo neman kuɗi su nemi kuɗinsu, amma ku tsare abubuwa guda uku. Ku tsare addininku, ku tsare mutuncinku da na iyayenku, sannan kuma ku tsare wato abin hankali. Ku tsare hankalinku, kar ku yi shaye-shaye, kar kuma ku je wani ya canza muku tunani, sannan ku tsare al'adunku da yake abin sha'awa, ka ga yadda kai shiga a nan kyau. Su Turawa sun fi girmama ku idan sun gan ku da irin wannan shiga, sama da ka sa kaya wai don ka kwaikwayi irin nasu. Shi bature don ka kwaikwaye shi baka burge shi ba. In ka nuna independence, ɗinka, to shi bature ya fi girmama ka. Yanzu ku gani da yadda a nan ɗazu muna sauka suna ta ganin mu, suna ta gaggaishe mu, saboda sun ga mun sa kaya. Inda irin kayan su muka sa, ba wanda zai ga cewa ya bashi sha'awa. To sannan kuma ku riƙe addinin ku wanda shine asalin, wato kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, huwa ismatu amri. Saboda haka muna ƙara yin addu'a, Allah ya muku albarka, Allah Ubangiji kuma ya sake haɗa mu a wani karon da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Ya aka yi?